Jiya na yi posting ɗin comment ɗin wani bawan Allah da ya buga aikin ya mugisu a gisni bi haƙƙi Bismillahir rahmanir rahim. To na ɗan sami chance na bibiyi comment da aka dinga yi a ƙarƙashin wannan posting ɗin. Saboda haka sai na tsinci karo da comment ɗin wani mai suna kamar yadda ake gani, ko Baba ko kuma Baba, ya ce: "Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ni ban san me yasa duk aikin da na yi baya tashi. Allah ya saka da alkhairi." Saƙon da ya bayar kenan. To saƙon nashi yana da muhimmanci. Na san ba shakka akwai tili masu irin wannan kallon nashi ko masu irin wannan matsalan nashi, kuma abu ne muhimmi mu tattauna akan wannan sha'ani na cewa mutum yayi aiki baya tashi. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai, abubuwan da za a kula da su idan mutum ya ga ana ta yin ayyuka, shi sai ya ga baya motsi da shi, baya motsawa. To na farko abin da ake fara yi shine ana komawa a ga shin daidai nake yi? A daidai ɗin nan ya ƙunshi shin yadda ake biyawa haka nake biyawa? Saboda hadisi, Allah baya karɓan addu'ar mai kuskure, mai yin lahani a cikin addu'a. To ka duba ka ga addu'an nan daidai kake karanta ta, in sunan Allah ne daidai kake karantawa, idan aya ce ta Alƙur'ani shin daidai kake karantawa? Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, adadi yana da matuƙar muhimmanci. Adadi yana da matuƙar muhimmanci, saboda zaka samu wani adadin da aka ba da na suna ko na aya ko na abu, to akwai abin da aka kalla aka yi, imma wata ayar aka buge a hisabi aka ce karanta adadinta, imma ita kanta ayan ce aka buge aka ce karanta adadinta, imma sunan na Allah adadinsa aka buge aka ce ka karanta. To sai kayi ƙoƙari ka kula da wato adadin wajen yi. Sannan abu na uku da za mu kula da shi shine gurin da zaka yi aiki ya zamo yana da tsarki, kuma a ɗan ƙamsasa gurin da turare, hakan yana halarto da mala'iku, kuma su mala'iku suna amin ne a bisa addu'o'in da muke yi. Saboda haka girmama gurin zikiri, wannan yana daga cikin asbab da suke jawowa wato a amsa addu'a. Sannan ka tabbata kana da tsarki, alwala. Duk aikin da zaka yi ka tabbata kana da tsarki, kana da alwala. Sannan abin da yake rataya da kai kanka shine idan aiki ne kake bugawa na jalabi kake ta bugawa, sai ka ga abubuwa suna tahowa, amma kuma sai ka ji shiru. To alamar jalabinka yana yi. To amma meye matsalar da yasa kayi aikin ga harka ta taho amma ta tsaya, an kira ka can za a yi wata harka an fara ƙullawa ya tsaya, an kaza, me yake faruwa? To a irin nan to ka maida hankali ɓangaren dafa'i, ka maida hankali ɓangaren ibɗalus sihiri. To ka maida hankali kan wannan, ba mamaki an taɓa ka. Sannan sadaka tana da muhimmanci a cikin dukkan ayyuka. Yawaita sadaka da abunda Allah ya yassare, dabino, nono, waina, da shauran nau'ikan abinci da kuɗi, alawoyi, abunda Allah ya yassare ana dinga badawa. Ƙarshe shigar da farin ciki zuciyar wani, sai Allah ya kalli wannan sai ya amsa wato buƙatanka. Saboda haka idan mutum yana yin aiki yana ganin jinkirin ijaba, to yana da kyau ya lura da waɗannan abubuwa da muka yi bayani. In ya ji haka kuma yana da dama ya kirawo. Sannan kuma a dinga sawa ana tayawa addu'a ɗin, musamman idan mutum yana da hali. Yawwa, wani addu'an ka ba wani yayi maka, kai mishi alheri, alherin in ka shigar cikin zuciyarsa sai ka ga Allah ya karɓi addu'arka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.